Niger State. Yau 20 da yau 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, ya zama 27 ga watan 4, miladiyar Isa ɗan Maryam shekara 2021. Kamar yadda aka sani, muna cikin Suratul Nahl ko kuma muna aya ta 60 da muna aya ta 67 da 8. Za mu tashi aya ta 69 a cikin wannan sura insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce:
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Jiya mun fara magana akan abin da ya shafi zuma. Allah madaukakin sarki ya yi magana akan zuma kamar da muka faro aya ta sama, wa auha rabbuka ila nahli ko. To mun kammala wannan aya, kuma na yi bayanai gwargwadon abin da nake ganin kila idan aka lura da shi za a fahimci abubuwa da yawa. To jikin ayar da muka karanta jiya, dama ayoyin guda biyu ne, saura aya ɗaya ba mu yi bayani ko ba mu gama bayani akan ta ba. Allah ya ce: summa kuli min kulli thamarat. Sannan bayan mun yi wahayi ga zuma, ga ƙudan zuma, in ji Allah, ya ce muka ce zuma ta ci kowane irin ‘ya'yan, wato kowane irin ‘ya'yan itace. ‘Ya'yan itace bi ma'ana samar, samarat jam'i ne na samar. To shi ko ɗayan itace mahi yawanci ba shi ne zuma take ci ba, asalin ne take ci. Da zaran ice zai yi ‘ya'ya, zai fara yin hure, to huren nan ne zuma take zuwa ta ci. Sai ta tattara wannan hore ta zo da shi bisa gijanta ko gidanta, ta yi ainihin wato inda za ta sa ruwa. Wannan horen ta niƙa shi da yawunta, Allah ya sama yawon albarka, da kuma tara shi ya zama zuma. Kuna ga yadda zuma take kasancewa. Da hakan nan kuma 'ya'ya take nema ta yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bata wannan dama na cin 'ya'yan itacen da kuma cin waɗannan hore da muka ambata jiya. Don ba manta ba, na gaya mana cewa ita zuma Allah ya halicce ta da idanu guda biyar. Bayan idanu guda biyar, akwai maza ciki, akwai mata. Mazan nan Allah madaukakin sarki bai kaddarce su da yi musu ƙari ba, ba su cizo. Mata ke cizo a cikinsu. Sannan na gaya mana cewa zuma suna da alƙali, alƙalai ke cikinsu. Duk wani wanda ya je ya ciyo abin da ba daidai ba, in ya kawo, alƙalan za su sunsuna hancinsa su gami ya kawo. In akwai wanda adda doka ciki, ko a kashe shi ko a hukunta shi. Sannan suna da shugabanci. Shugabansu duk inda ya tasamma can ne za ka ga zuman nan sun yi komi yawansu. Duk inda ya sauka nan ne za su sauka. Sannan in bai tashi ba, duk abin da za ka yi masu sai dai ka yi masu, ba wanda zai je ko ina. Haka Allah ya ba su wannan tsari, ya kuma ba su wannan dubarar. Sa'an nan gidan da zuma take yi, kowanne za ka kusurwa shidda yake da shi, babu wani ƙwaro da zai iya shiga ciki in ban da zuma ita kaɗai. Shi yasa duk wani ƙwaro ya zo sai dai ya tsaya sama, bai iya shiga ciki. Akwai wani abun da Allah ya sa musu wanda babu ƙwaron da ke kai musu hari ko ya ce zai shiga inda suke yi amfani da wani abu da suka ajiye. Cikin ikon Allah da Allah madaukakin sarki ce: fasluki subula rabbiki zulala. Ubangiji ya baki dama ki tafi inda zaki je. Zuma za ta yi tafiya, ƙudan zuma zai yi tafiya kilomita 1000. Nan garin suke da iccen da suka yi wato abin nan dunjin zuma gare shi, amma za ta yi tafiya daga nan zuwa Ilori, zuwa Sakkwato, zuwa Nijar, ta ɗebo wani icce ta kawo nan, kuma ba za ta ɓace ba. Cikin dabbobi ita kaɗai Allah ya yi ma wannan. Malamai suka ce masu binta cikin dabbobi masu hankali, wato masu ɗan ƙwari, shine kare. Kare yana da wannan ɗabi'a.
Kyanwa ma tana da wannan ɗabi'ar, amma idan aka yi tafiya da su doguwar tafiya ba za su iya dawowa ba. Sai dai shi kare Allah ya mai wata hikima, in ya taɓa tafiya zai yi fitsari ko ga ganyen icce ko ga wani abu. To duk inda ya dawo yana gane inda ya yi fitsarin nan ko kwana nawa ne. In ya zo ya sunsuna bai ji warin fitsarin shi, za ga ya kewa ya kewa yana neman nan dai ne fitsari jiya. To in ya wuce kuma zai gane can na yi fitsari, ya ƙara can gaba ya ce can ma ya yi fitsari. Shi inda ya yi fitsarin yake ganewa, shi yasa ba zai ɓace ma hanya ba. Za ga an yi tafiya da shi mai nisa kuma ya dawo gida. To akwai dabbobi da cikin waɗanda suke ba su da hankali ƙwarai irin shanu da sauransu, Allah kan ba su irin wannan hankali, amma guda guda ne, jefi jefi ne a cikinsu. Amma dai Allah da kansa ya faɗa cewa ya baiwa zuma irin wannan damar, za ta yi doguwar tafiya kuma ta dawo, ba za ta ɓace ba. Bayan wannan mala ya ce zulalan jam'u zulul, jam'u zalul, halan min sabil ay musakharatun laki, an sauwaƙe miki hanya. Fala ta asara alaiki, hanya ba za ta baki gane gidan da kike ba, zai baki wahala ba. Wa in tara'at, ko da ko wurin yayi zango yayi nisa, wala ta dulli, ba za ki bace ba anil audi, game da dawowa min haga inda take, wato wannan ainihin wato zuma din. Wa in ba'udat, ko da wurin yayi nisa. Wa qila min damir fi asliki ay munqadatan lima yuradu minki, kina mai miƙuwa zuwa ga abin da ake nihi da shi ko da ke. Allah ya ce ya kharuju min buduniha sharabun, cikin zuma din abin da ta ɗauko wani abin sha yana fitowa cikin jikinta, mukhtalifan alwanuhu, wanda yana da nau'uka da yawa, yana da launi daban-daban. Ta ciyo ganyen mangwaro, ta ciyo ganyen gwadda, ta ciyo ganyen gwaiba, ta ciyo ganyen lemu, ta ciyo ganyen tsamiya, ta ciyo na abarba, ta ciyo na ayaba, ta ciyo na kwakwa, ta ciyo na durumi, ta ciyo na kashu, ta ciyo ba iyaka. Ila ta haɗa alal aƙalli hore nau'i kala 500 ko 1000. To kaga wani ciyo ne za a ce babu maganinsa a cikin wannan taron? Don haka Allah madaukakin sarki ce muktalifan alwanuhu fihi, cikin wannan abin da zuma ta ciyo shifa'un linnas, inji Allah ya ce akwai waraka ga mutane, min al'auja, game da kowane irin ciyo in dai kana shan zuma. Na faɗa mana jiya, karan jiya, jiya ne nake ji kamar na faɗa cewa duk lokacin da rashin lafiya ya dame ka, to ana so ka lura da ababen da Ƙur'ani ya faɗa, ka tattara su kuma ka yi da zuciya guda ɗaya, don mai warkarwa shine Allah. Duk wani magani da wani zai baka ya ce yankan yuƙa ko katta'u ko an gama, magana banza yake yi, domin katta'u mai warkarwa shine Allah. Maganin da zaka sha ka warke, sai in sha shi ban warke ba, saboda warkarwar ba cikin maganin take ba, hannun Allah take. Magani sababi ne, ina fata mun gane wannan. Magani sababi ne, in Allah ya so ka warke sai ka warke. Amma da Allah ya ce cikin zuma akwai waraka ga mutane, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce idan ciwo ya dame ka, ka rasa magani, an yi magani an rasa, ka dudduba ababen da Allah ya ambata cikin Alkur'ani, ka hada su cikin zuma ka riƙa shan su. Wannan ababen da ka hada sunan shi tudammiru kulli shay'in, ba ciwon da ba za su narkar ba. Wani malami mai hikima ya ce in za ka hada, ka hada hadda wanda ba cikin Qur'ani ba, in dai manzon Allah ya faɗe shi daidai yake da na cikin Alkur'ani. Ababen da Allah ya faɗa cikin Qur'ani akwai zuma, akwai zaitun, akwai inabi, akwai tinu ko watin, then wa zaitun, kaga biyu kenan. Ga zuma, fihi shifa'un linnas. Sannan akwai dabino, akwai inabi, mun samu nawa? An samu biyar. Akwai ruwan sama, ruwan sama, wa anzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saukar da ruwa masu albarka daga sama. Kaga an samu guda nawa? An samu guda shida. To waɗanga da aka samu guda shida na Alkur'ani, na manta yin akwai wasu. Akwai ruman, barakallah, ruman. Yanzu kaga kamar ciwon gada ake ta kuka da shi, HIV, akwai cikin abin da ake hada maganin shi akwai ruman. Qur'ani ya ce war ruman mushtabihan wa ghair mutashabih ko yawa. To akwai ruman, an samu guda bakwai kenan. To in ka gama, in na gama da na Qur'ani, in ma ban gama ba dai sai ku tuno, in akwai sai ku sa ciki ku nemo su. Matsala neman su shine ke da wahala. Akwai abin da aka hitar ma annabin nan, Annabi Yunus bin Matta, ya qadin kubewa, yawa shi ma kubewa.
To wannan shi ma yana ciki. Guda nawa kenan? Takwas. Guda takwas. To an gama wannan, in ma ba a gama ba sai ka koma cikin hadisi. Cikin hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito akwai habbatu sauda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da habbatu sauda ba ta magani in ban da tsuha da mutuwa. Ɗaya kenan. Sai ka koma, in an haɗa da can ya zama tara. Akwai sanamaki. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inda akwai wani abin da zai taimaka ma mutum in ya zo mutuwa, a ce in an sha shi za a samu sauƙi, da sanamaki ne. Ya ce babu abin da bai magani in ban da tsufa da mutuwa. Ko da mutuwa mutum zai yi yau, a cikin wannan ruwayan annabi ya ce in ka sha wannan itace sai Allah ya kawo ma sauƙi, sai dai ba ta maganin mutuwa. In dai ka sha wannan itaciyar sai Allah ya baka sauƙi, sai dai ba ta maganin mutuwa. Mutuwa dai sai an yi dole. To kaga biyu kenan, sai a samo shi shi ma. Mun samu, in an hada da wancan guda nawa? Ya zama 11 kenan. To 11, sai a samu thiqaf, wato abin na habbatun rashad, wadda manzan Allah ya ambace ta cikin hadisin Tirmizi. Marwayacin hadisin ya ce da mutane sun san fa'idar wannan itaciyar, da kowa yana da ita a gidan shi ya ajiye. Kaga an samu nawa? An samu 12. Sai ka samu hulba. Manzan Allah ya magana ta ita ma a cikin hadisin Imamu Tirmizi, yake cewa ya zo wurin gaida wani sahabi cikin sahabban shi, ba shi da lafiya, yana kwance yana nishi. Sai manzo Allah ya taba hannun, ya taba ƙirjin shi, ya dafa haka, ya ce innaka rajulun maf'udun, ciwon kana fama da ciwon zuciya. Ciwon zuciya ɗin nan, manzo Allah ya kira wani sahabi ko wani mutum da ake kira to Ibnu Kalda. Annabi ya ce zo ka duba wannan, bashi da lafiya. Maganin da zaka bashi kuma ka nemo hulba, ka kuma nemo dabino, a daka su, a dafa su, a riƙa bashi ruwan yana sha, a sa zuma. Wannan shine maganin ciwon zuciya da manzon Allah ya ba da. Kenan tunda annabi ya ambaci dabino nan, mun riga mun faɗe shi can, to yanzu ƙari shine hulba. To ya zama guda nawa? To sai ka dake su gaba ɗaya, ka haɗa su a cikin ruwan zuma, ka riƙa shan su da safe cokali 3, da yamma cokali 3. A ciki akwai zanjabil. Zanjabil shine ake ce ma citta. Citta, ina jin an san citta. To shi ma ciki ake sa shi, yana da ɗan yaji. In ana gudun yaji sai a samu ɗanyen shi. Ɗanyen shi ba shi da yaji, ko yana da yaji amma yajin bai cutarwa, to sai a saka shi a ciki. Waɗannan ababen guda 14, babu wata cuta da za su fuskanta. Wallahi tallahi, ko za ka mutu ne sai Allah ya kawo ma sauƙi. Ina da tabbas, ni ba da shakka ko kokwanto. Ko mutuwa za ka yi, ko da kwananka ya ƙare, in Allah ya so sai ka samu sauƙi game da abin da ka damun ka kamin mutuwar ta zo. To amma matsala da muke da shi shine kullum abin da ke gabanmu daban, abin da muke tunani daban. Kullum abin da mutum yake so ya samu magani yanzu yanzu ya sha ya warke yanzu yanzu, kuma bai yiwa. Ko da zuna faɗa a wurin karatun mata, ba ka da lafiya sai ka ce a so ma gaba gaba, irin ƙwayoyin da masu ciwo takwas ake cewa, ko ciwo takwas. To duk ƙwayar da za ka sha ka samu sauƙi yanzu, wallahi ina tabbatar ma sai ta kawo maka wata matsala. Saboda wannan ƙwayar tana narkar da jini ne, zai yi circulating yadda baka tsammani, zai yi circulating over. Da haka gobe in ciwon ya taso, in ba shi ka saba za ka samu sauƙi ba. Kullum abin da ake so mutum ya riƙa la'akari da abin da ke rage ciwo kaɗan kaɗan, to shine magani. Amma duk abin da za ka sha ya saukar da ciwo yanzu yanzu, to wallahi matsala zai ja maka. Shi yasa misali a ce yanzu da kaji ko a ƙwayan asibiti, in ka ƙware wurin shan maganin asibiti, to sai ka riƙa lura da magungunan da zaka sha. Ba kowane magani ne zaka sha yau a ce matsalar ka ta warke ba. Ka bari mura ta kama ka, mura tana maka ciyaya, kar ka je ka ce a baka contacts ko a baka abu kaza, a baka, suna nan da yawa, a baka Mixagrip, a baka wane ne wane ne. Waɗannan duka an yi su ne emergency kamin ka ga likita. Abinda mura ke gaya maka, da kaga mura na yi maka ciyaya, kana sharan majina, abin da take gaya maka tana baka announcement ne cewa akwai malaria tana so ta kama ka, typhoid ma yana so ya kama ka. In ka yi wasa, tun da kaga ya kawo ga hanci yana tsiyaya, to zai zama pneumonia, tare shi, nemi magani. Wannan announcement ne take. Kowane ciwo yana gaya maka akwai alamar da yake nuna ma. Da za ka je wurin likita ka ce kanka na ciwo, ya baka maganin ciwon kai, ya ɗauko ƙwayar ciwon kai ya baka, kawai abin da a fassara shi wurin likitoci bai san abin da yake yi ba. Dan ciwon kan nan wani abu ne ke gaya, wani abu ne ya faru, shine yake gaya wa kanka akwai matsala, yana sanar da kai akwai matsala, sha magani, akwai matsala. Da kana fama da mura tana maka tsiyaya, ka je wurin asibiti ma da za ka je, ka je ka ce a baka Cipro ko Cipro, Ko Ciprozin, ka ce a baka antimalaria, a haɗa ma guda biyu, Ciprozin ko Cipro ko Cipro da antimalaria, ka zo ka sha su. Cipro ko Amozin suna maganin typhoid ne a irin nasu, amma sun sami chemical zai haifar da wata matsala, amma ba matsala nake so in gaya mana ba. Amma ka sha wancan da wannan maganin typhoid da maganin malaria nan guda biyu, ka gani kafin gobe za ka ga mura ta fara sauka. Kenan dama announcement din mura yana gaya maka me? Yana gaya ma cewa typhoid na so ya kama ka, malaria ma tana tare da shi. To waɗanga magunguna in ka sha sai ka ji mura ta ɗauke. Allah ya sa mun gane Hausar. To saboda haka ita zuma ta harhaɗa komai, shi yasa ƙwararru wurin ba da magani zaka ji suna cewa ka nemi zuma, saboda kowane magani zaka sha idan babu zuma a ciki, idan zuma bata ciyo wannan horon wannan maganin ba, to akwai wani magani da zai ƙara ma zuma ƙarfi da itacen da zuma ta ciyo. Allah ya sa an gane Hausar. Don haka Allah maɗaukakin sarki mai mutanen da zumar da itacen sai ya ce fihi shifa'un linnas, cikin zuma akwai waraka ga mutane. Mala ya ce minal auja'i qila li ba'dha, wasu malamai suka ce ga waɗansu rashin lafiya, kama dalla alaihi tafkir, wato tafkir shifa ko tankiri shifa, kamar da wato faɗin kalmar shifa ta zo don ba a sa alif da lami ba cikin maganan zuma da Allah ya ce fihi shifa'un linnas, babu alif da lam wurin shifa'un. Ba sai ko an fahimci karatun ba. Da an ce fihi ashifa'un linnas alif da lami, to yanzu ba a ɗebe kowane ciwo ba. Amma da aka ce shifa'un linnas sai aka faɗe shi na kira. Wannan tankiri da aka yi mai ke gwada maka ba dukkanin ciwo ne zuma ke magani ba, akwai abin da za a sha ba ta yi maganin shi ba. Ba san ko an gane ba, amma dai tana maganin mafi yawancin cututtuka. Shine ma ce kama dalla alaihi tankiru shifa ai li kulliha aw li kulliha, ko kuma tana maganin duka bidamimatihi in an hada ta ila gairihi zuwa ga wani abu, biniyatihi da niyyar wannan ciwon. Wa yaqulu al halal Jalaluddin Suyudi, babban malamin musulunci Imamu Suyuti, Allah ya masa gafara, yana cewa wa biduniha, in an hada zuma da wasu magunguna tana magance wannan matsala. Wa qad amara bihin nabi sallallahu alaihi wa sallam naslaka alaihi batnuhu, annabi yayi umarni ga wani mutum da ke fama da ciwon ciki. Rawahu shaykhani, Buhari da Muslim sun rawaito shi. A wani mutum bashi da lafiya ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ciki na na ciwo. Manzon Allah ya ce je, a dan uwana cikin shi na ciwo. Annabi ya ce je ka bashi zuma. Ya je ya bashi zuma ya sha, ya dawo ya ce an bashi zuma bai warke ba. Annabi ya ce koma ka bashi zuma. Ya sake koma ya bashi, ya dawo ya ce an ƙara bashi ya manzan Allah bai warke ba. Annabi ya ce cikin ɗan uwanka ƙarya yake, Allah ya faɗi gaskiya, koma ka sake bashi zuma. Ya koma ya bashi zuma sai ya warke. Ya dawo ya ce ya Allah zai ce abu magani ne a ce kun ba a sha ba a warke ba. Kaga wannan umarni ne daga wa? Daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa muka saba a arewacin mu da zaran mutum cikin shi na ciwo sai a ce a bashi zuma. Wato idan ciki ya kulle ko ya dukunkune, a ce hanji sun haɗu waje guda, idan aka sha zuma za ta warwarar da wannan dunkula. Shi yasa aka sa doka kada mutum ya sha zuma yanzu, ya sha ruwan sanyi, saboda tana da har, wato tana da zafi a cikinta. To zafi ba a so ya haɗu da sanyi a lokaci guda. Shi yasa da za a yi haɗarin mota mutum ya bugu ya ce ruwa, zuciya ta ɗauki zafi, ba a so a bashi ruwa a lokacin, a ɗan saurara in ta ɗan rage suraci tukuna sannan a bashi mai, sannan a bashi ruwa daga baya. Allah ya sa kuna fahimtar me nake nufi. Malai ce summa innal asala shifa'an, lallai zuma magani ce, in ma bi nafsihi ko ita kadai, kama fil amradil balgamiyya, kamar da ya zama zuma na magani ga duk maganin da aka kwaba ta tare da shi, musamman abin da ya shafi majina ko ya shafi yawu ko makamancin wannan, aw ma a gairihi ko tare da wani, kama fi sa'ir al amrad, kamar da ya zama tana maganin waɗansu cututtuka. Da yadda ulcer ta kai maka, ulcer ɗin nan da ke damun mutane ta zama ruwan dare ga magari, kowa kusan kowa na da ita a wanga lokaci. Babban abin da ke harzuka ta shine gas da ake sawa cikin ababen sha, abin da ya shafi minerals, ya shafi Fanta, Coca-Cola, Sprite da sauransu. Wannan gas da ke ciki yana ƙara zaburar da ulcer, kuma ana sa shi a cikin abubuwa da yawa. To duk yadda ulcer ta dame ka, abin da ake buƙata ka yi hanyoyi guda uku. Ba lallai ba ne in ka yi ka warke, amma dai ina da tabbas Allah zai rage maka raɗaɗin da kake fama da shi. Malamai suka ce abu na farko, ka nemi zuman nan da Allah ya faɗa waraka ce. Ka nemo dankalin ga da kuke ci, dankali.
Ɗanyen dankali a sa shi a turmi, bayan an wanke shi, a wanke turmin, kada a sa yaji, sai a saɓe shi, ko a samu wani abu a saɓe, ko a yanyanka shi, a kai shi injin ya nika shi. Bayan an nika shi, ruwan shi ake buƙata, sai a ɗan ƙara mai ruwa, sai a mace ruwan shi. To sai ka samu zuma mai kyau, ka zuba zuma yadda zai kai da shi ruwan dankalin da ruwan zuman ya kai kofi guda. Bayan ka ci a cika ƙoshi da yamma, kafin ka kwanta, ka sha abin da zai kai kofi ɗaya. Da safe kafin ka karya, a sake haɗa wannan ruwan dankalin da ruwan zuman, ka sha kofi ɗaya kafin ka karya. Ka ba da minti 30 kakka ci abinci, minti 30. Ruwan dankalin ga da kuka sani, hasali ma akwai wuraren da shi ake yin madara. Kuna ganin madara kuma in ulcer ta soma mutum, ba madara ake zuwa a sha ba, sai ta kwanta. To in wannan dankalin da kuke gani, farin dankalin nan da jan dankalin nan, duka shi ɗin nan, to yana warkar da ulcer da izinin Allah in ka ɗauki wannan matakin. Abinda an matsala shine lokacin da kake shan maganin, kar ka ci abin da ke da man gyaɗa. Shi man gyaɗa yana da tasiri ga dukkanin wata cuta. Duk in dai kana shan magani kana shan man gyaɗa, man gyaɗan zai hana magani ya yi tasiri yadda ya kamata. Ina fata mun gane wannan. Man gyaɗa kuma abincinmu ne, kusan ko ina sai mun sa shi, matanmu sun saba. Idan kana shan maganin ulcer, ba a so ka sha yaji, ba a so ka sha abin da ke da tsami. Abin da ke da tsami, tsamin shi yana tado da ulcer. Wato akwai wani gas da Allah ya sa ƙarƙashin zuciyar mutum, tsami yake sa gas ɗin ya ƙara ƙarfi, ya kumburo, sai mutum ya riƙa jin zuciyar shi na zafi, yana tukuki, to kuma sai ya tado da ulcer ɗin. Ina fata mun gane wannan. To kaga dole ka kauce ma waɗannan. Sannan duk abin da ke da ƙarfi, naman shanu ma ana so ka kauce mashi. In ba a manta ba, darasin jiya ko na shekaran jiya na gaya muna annabin Allah, Annabi Muhammad, ya ce mu yi hattara da yawan cin naman shanu, musamman in ka kwana biyu, ka kai shekara 40 zuwa sama, to kai hattara da naman shanu, yana sa ciwon kafa bayan ka fara manyanta. Sa'an nan in ka matsa mai sosai, in kana da tsohon sanyi zai ta da shi, pneumonia ma zai tashi, za ka fara kumburin kafa, za ka kafa kana kumburi, sai ya ja maka majiriya, kana tafiya baka imma kafarka. Mafi yawanci wannan na taimakawa, cin naman shanu yana taimakawa dattijawa ƙwarai wurin rasa kafafunansu. Wasu malamai ma suka ce har da idanu ma sukan samu matsala. Saboda ya kamata a kauce ma man shanu. Saboda wannan dai ita ce hanya mafi ƙarfi game da hanyoyin da ke saurin kashe ulcer, dankali da zuma. Na faɗi wannan kada a ce talla ko sai da magani muke. Dankali ba sai da shi muke yi ba. Aha, zuma ma bani da ita balle a ce sai dawa nake yi. Wannan taimako ne ga al'umma. Duk lokacin da ka san abin da zai amfani mutane, ya kamata gaya musu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Saboda hakan nan da zuma da dankali, da izinin Allah suna magance maka damuwa ta ulcer. Amma in ka ɗauki ka'idar barin cin man gyaɗa da kuma barin cin yaji da barin cin abu mai tsami da barin cin naman shanu, in ka ɗauki wannan mataki tsawon lokaci, babu ma dogon daɗewa, in Allah ya taimake ka za ta mutu. Ulcer dama jimuwa ne ga hanji ko ga wani wuri cikin kirjinka. To shi ko wannan jimuwar, duk sanda zuman tattahi da wannan dankalin, to za su rufe wannan jimuwar, sai ya zama abinci in ya zo ba zai taɓa wurin ba, ko ya taɓa wurin da ba zai gurje shi ba, wannan dankalin da wannan abun sun rufe wurin. To duk lokacin da aka rufe kurji, duk abin da ya kama kurji ko na waje, kamar masa mai magani ya kama, za ga kafin ya warke, kafin ya abin nan, sai ga ya saurin warkewa, saboda an rufe shi, an hana shi fitar da ruwa da wani abu. Allah ya sa an gane Hausar. To shine malam yake cewa inna fi zalika la'aya, lallai jikin wannan akwai aya, wahidatun min ayatin kathiratun jiddan, ɗaya daga cikin ayoyi masu yawa ƙwarai, liqaumi yatafakkaruna, ga mutane masu tunani, fi san'ihi, ga aikin Allah madaukakin sarki, wamtinanihi, da ni'ima da ya bin na'am, da ainihin wato ni'imomi da ya cikin ni'imomin sa, ibadihi, ga bayin sa, liyashkuruhu, dan su gode mashi. Summa zakara ayatan ukhra, wato sannan Allah ya ambaci wata aya kuma daban, amsi bin nafsi ash-shar'iyya al-bashariyya, wadda take ta jiya ko wadda take tunawa mutane game da abin da ya shahi rayukan mutane, li'annaha fi samimi zawatihim fi a'marihim wa azwajihim, domin tana dunkule da ainihin wato ɗabi'unsu da rayukansu da iyalansu da 'ya'yansu da jikokinsu. Da aka faƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallahu khalaqakum.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Allah ya ce wallahu khalaqakum, Allah shine ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, ita ce rayuwar Annabi Adam. Walam takunu shay'an, ba ku zamanto komi ba. Summa yatawaffakum, sannan ya karɓi ranku inda qida'i ajalikum, lokacin da ajalinku ya ƙare. Kowace rayuwa tana da ajali. Daga ran da aka halicce ka an rubuta limit, kwana kaza za ka yi a duniya, kwanukan nan kaza suna da shekara kaza, shekara kaza tana da wata kaza. Tun daga shekara za a fara, shekara kaza tana da wata kaza, kenan kana da kwana kaza, kana da awoyi kaza, da mintoci kaza, da sakan kaza, da numfashi ɗaya ko biyu su suka rage ma. Haka za a yi lissafi duk shekara, shekara kaza ta gama, shekara kaza ta gama, lissafin na hannun mala'iku. Da an kai ƙarshe za su zo su karɓi ranka, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ita mutuwa babu ruwanta da shiri, babu ruwanta da yaro ko babba. Da lokacinka ya yi, wai Malam Aliyu Na Mangizare ya ce ita ba tare ta lafiya ba, ko kana da lafiya ko baka da lafiya ba ruwanta. Lafiya kake kalau kalau sumul, baka da matsala, ka kwanta bacci gari ya waya a ɗauki gawanka ka mutu. Lafiya kake sumul kalau, sai kawa yan uwa sai na dawo, ka hau mota zuwa an jima sai a dawo da gawanka, an yi karo ka mutu. Sai dai in kwana bai kare ba, sai dai in kwana bai kare ba. Yasa malam yake cewa ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko mara kwabo ba. Ta cira sama ta saɗaɗo, ta buge shafo ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗa, ba ta ƙyale sarin da kurkudun ba. Dubi wai Fir'auna, wai shi na ɗagawar ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ka duba abin da malam ya faɗa, wa'azi ne, jan hankali ne, tunatarwa ne. Amma gaba ɗai sai mutum ya manta da mutuwa, gaba ɗai kwata-kwata ya manta da za a mutu ko ba abin da ya dame shi. Wallahi in wani lokaci in ka zauna ka kalli abin da ake shiryawa ƙasan nan, abin da ake shiryawa, sai ka ɗauka masu wannan aikin shin suna tunanin ba za su mutu ba ne? Suna tunanin ba alhakin jama'a kansu ne? Suna tunanin Allah bacci yake ko an gaje? Da za a zo a zauna a kashe suwa ne, a hallaka suwa ne, a kai hari garin suwa ne, a yi wane ne wane ne. Allah ya sa mu cika da imani. Mutuwa dai sai an yi, ko ka shirya ko ka shirya. Shi yasa Allah ya ce summa, wato wallahu khalaqakum summa yatawaffakum, sannan Allah ya karɓi ranku in ajalin ku ya kare. Wa minkum may yuraddu ila arzalil umr, cikin ku akwai wanda Allah zai bashi sai ya tsufa, sai ya gaishe da sanda yake fitowa gida. An ga shekaran jiya, an ga jiya, an ga yau. In an tashi tambaya ma sai an ce baba gidan wane nan wurin, don Allah wa fara zama wurin, saboda ku jiya kuka zo, shi ya san me ya faru nan wurin. Sai ya baka labari ya ce to lallai nan dai asali wani mutum ne ya dawo, ya taso daga Sakkwato ya zauna nan, ana ce mai wane. To da ya zauna nan sai wane ya zauna kusa da shi. To da wanen ya tashi, shi wancan na Sakkwato ya tashi, to wannan wanin sai ya hada da gidan wane sai gida, asali ba gidan shi ba ne shi kadai. Yanzu kun ga baka san wannan labarin ba. Shi wanda ya san labarin ya hi ku tsufa, ya fi ku dadewa. To mutuwa na kallon shi, sai ta zo ta ɗauki ɗan ɗanai wanda jiya an ka haifa mai shi. Sai kai mamaki, to ga wanda ya dace ya mutu. A'a, ba dacewa ba ne, lissafe ne daga Allah. Abin rubuce yake, kowa da nashi lokaci. Wa minkum man yuraddu ila arzal umar, ai akhassahu min al-harami wal kharaf. Za ga mutum ya tsufa kutus, har ya kai lokacin da ƙafafun shi ma ba su in mishi. Akwai wata tsohuwa kakanmu ce, ana ce mata Dada, sai an tallabo ta an hishe ta waje, shekara 100 da wajen 40. Sai ta yi fitsari, sai fitsarin ya gangara cikin ɗaki, ya zulo ta, wayyo ga maciji. Fitsarinta ne muke gudu yana gangara, wai a zo ga maciji, saboda ta san wannan tahiyar maciji ce. Amma yanzu bata gane maciji ne ko menene ba, kuma tana gani. Za ga wani ya tsufa, amma Allah ya bashi da haƙuransa, ya bashi da ƙafafunsa, ya bashi da idanunsa. Ku duba Salmanul Farisi, Salmanul Khair.
Ibn al-Islam shekara 170 ya yi dindi a duniya. Sahabin manzon Allah ne, an ga jiya an ga yau. An yi abin da aka yi can, aka zo aka musulunta, aka shiga cikin sahabban manzon Allah. Su ne dattijawa masu ba da tsohuwar shawara. Da aka zo za a kawo hari Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mitin, me ya kamata a yi? Kowa ya kawo shawara, abin da ya kamata a tare su, abin da ya kamata mu yi shiri mu tare garinmu, abin da ya kamata mu yi kaza. Salmanul Farisi ya miƙe tsaye ya ce, ya manzon Allah, mu dai a da in za a kawo mana hari a garinmu, irin wanga harin da ba mu san inda za a fito ba, kuma masu harin sun yawa, gabas da yamma, kudu da arewa, hitowa za su yi, ganuwa muke da gina mu kewaye garinmu, mu sa zaratan sojoji su tsaya ko ina, duk wani wanda ya hawo tudun kafin ya ankara ya faɗa rami, sai a danne shi a yanke a baggawa nan ba tare da an sani ba. Haka muke yi musu, sai ga muna ƙarar da su, kafin su ankara mun halaka su. Manzo Allah ya ce, Allah ya maka albarka. Shawarar shi aka ɗauka saboda dattijo ne ya raɗe a cikin su. Kaga wannan shawara ce, ba aya ake buƙata ba nan ko hadisi, a shawara ce ta rayuwa. Yaƙi aka tafi, an je wani guri an sauka, arna suna nan zuwa, annabin Allah ya sauka nan da sahabbai, amma akwai ruwa gaba. Manzon Allah ya ce a sauka nan. Salman al-Farisi ya taso ya ce, ya manzon Allah, wahayi ne daga Allah mu sauka nan ko tunaninka ne ya manzon Allah? Annabi ya ce tunanina ne, ba wahayin Allah ba ne. Ya ce to ya manzon Allah, idan ba za ka damu ba, ni ina ganin mu bar nan, mu tsallake ruwan nan, mu koma daga can gaba mu tare, in arna suka gangaro mu tsaya da su a yi gumurzu, mai mutuwa ya mutu, in aka gama mu sai mu dawo mu sha ruwa, mu hana su shan ruwa, shi ma wani yaƙi ne. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Aka karɓi shawarar shi. Shi yasa akwai wani abin da ka damun mu, za a zo wurin mitin, wani zai zo kawai shi dama tun da za a haɗu wurin mitin, wani zai zo yau zai gane kuran shi, zan gaya mai magana. Kaga ya tashi daga don Allah. Yanzu wannan ba don Allah za a yi ba, shi ya zo ne dai ya gaya ma wani magana. Ya kamata abin da ya kawo ka, me ya kamata a yi, faɗi naka tunane, me ka gano. Ai yaro sai ya kawo shawara, a kuma dubi shawarar shi, kuma ta yi amfani ga al'umma, ba dole ba ne. Yanzu ga shi shekaran jiya intelligence yake ba mu wani labari, na ga muku labarin, aka duba hikima, wasu mutane suka kwanci tayan mota, kamar nan ne ba da labarin, sun kwanci tayan mota, notuka sun ɓace gaba ɗaya. Ana ta tunanin to yanzu ya za a yi, gashi an kwanci tayan mota an gama gyara, amma ba notin za a ɗaure tayar. Wanga ya kalli wanga, to yanzu ya za a yi, a kai na ada, sai ga mahaukaci ya zo ya ce me kuka bida? Suka ce kai da Allah mahaukaci ne, a yi ta batu ne. Ya yi dariya ya ce me kuke nema ne? Suka ce ba komi. Ya ce to ba komi, suka ce sai ya wuce. Sai ya te kuma ya dawo ya ce da kun faɗa min abin da kuka biɗa, ni ma in ba da dawo shawara. Mahaukaci ne ba, cikin tsumma. Sai guda ya ce kai faɗa mai da Allah mu ji me zai ce. Sai guda ya ce taya muka kwance ta mota, notukan ta gaba ɗaya sun ɓace, ba mu ga ko ɗaya ba, marasa yadda za mu yi. Ya ce to Allah sa ku gane. Kaga ya musu addu'a yi. Sai ya yi kamar ya wuce, sai ya dawo ya kalli motar, ya biyo ta gaban mota, ya kalli can, ya kalli can, ya zagayo, ya zagayo, ya zagayo. Ya ce to yanzu motar nan taya nawa gare ta? Ba taya uku ba ne an nan daure? To me zai hana kowace taya a ɗaya notu guda guda sai a ɗaura wa sai ku isa gari? Mahaukaci ne ba. Amma ku duba irin tunanin da Allah ya kawo, su masu hankalin ne suna kore ɗazu cewa aka yi mahaukaci ne a ƙyale shi. Yanzu ga mahaukaci yana faɗin wannan, suka ce ka gani ko, ka gani ko, sai aka kwanta kowane taya guda guda, sai aka samu wannan uku aka ɗaure, kowa na da uku uku, aka ja mota zuwa gari. Kaga yanzu an je can sai a nemi uku sai a ɗaura wa kowace, shikenan. Ba an wuce wurin ba. Shi yasa kowane ɗan adam kakkare na shi, duk wanda ka gani wallahi yana da amfanin shi. Duk wanda ka gani in dai ɗan adam ne yana da amfanin da ko da ka ga ya wauta wani guri, to akwai inda yake da amfani. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka duk lokacin da Allah ta'ala ya haɗa ka da mutane, da za a zo a ce za a zo a zauna a tattauna akan matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza, ka zo saboda Allah kuma ka yi tunanin wace shawara za ka ba da wadda za ta amfane ku. Allah ka amfanar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce likai la ya alama ba da ilmin shai'a, domin kada mutum ya fahimci komi ko mutum ya kai lokacin da baya fahimtar komi ban da ilimin da Allah ya sanar da shi. Ikrama Allah ya kara mishi yadda ya ce man qara alquran Lam yasir bi hadhihi hala. Duk wanda ya karanta Alqur'ani, ya haddace littafin Allah, Allah ba zai bashi ya kai tsohon da bai san abin da yake yi ba. Qala ba'dul ulama: umrul insan lahu arba'u maratib. Wasu malamai suka ce rayuwar dan adam tana da matakai huɗu. Matakai nawa? Tana da matakai guda huɗu. Walaha sinnun nashwa wannan dan adam na da rayuwa. Subhana, caji ya kare. Rayuwar dan adam tana da matakai huɗu. Matakan nan huɗu, akwai mataki na farkon rayuwarka. Mataki na farkon rayuwa, tun kafin ka zama mutum, akwai mataki na zamantowa kafin ka zama mutum, shine mataki na biyar. Mahaifiyarka ta samu cikinka, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan mahaifiyarka ta samu cikinka, ya kake zamowa? Za ka zama tun da farko digon maniyi. In Allah ya ga dama, ka ƙara gaba ka zama me? Ka zama dunkulen jini. In Allah ya ga dama, ka ƙara gaba ka zama me? Ka zama tsoka. In Allah ya ga dama, a busa maka rai da ƙashi, sannan a haife ka zama mutum. To ya ake zama? Tun kana digon maniyi, ka zama jini kwana 40 40, ka zama tsoka kwana 40. Da zaran ka kai kwana 40, an halitta mutum, an yi maka ciki wurin kunsa abinci, an yi maka wurin hitsari da wurin kashi, amma ba za su yi aiki ba sai ka fito duniya. Amma dole sai ka ci abinci. Shi yasa babu ɗa da za a haifa face tun kafin ya zo duniya ya iya cin abinci, ya iya shan nono. Duk wanda aka haifo shi ya iya shan nono, don tun daga cikin ciki dama ya iya shan nono. Mahaifan nan akwai wata leda da ake sa mutum a ciki, za a sa mata ruwa kamar lita 5 a cikin, mutum zai yi ta iyo. Kana nan kana iyo. A jikin wannan ledar akwai wata hanya da take manne a cikin mahaifi, wato a cikin mahaifa, jingine da inda jinin al'ada mahaifiyarka ke fitowa. Duk sanda ka ji yunwa, sai ka je ka kafa bakinka wurin, ka sha jinin al'ada na mahaifiyarka. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa a littafin shi Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, yace kowa jinin al'adan uwarshi ya sha. Wannan jinin al'adan zaka riƙa sha. To dole ne idan aka ci abinci, to fa sai an yi kashi. To sai Allah ya maka wani zare ga cibiya, ya yi maka gidan kashi a ƙasan cibiyar. Da zaran ka ji kashi, wannan abun gidan, wannan abun shi ko zai buɗe, sai ya tsotso wannan kashin, wato wannan jinin da ka sha, sai ya bi wannan wurin, sai ya je can ya taru. Haka zai riƙa taruwa. In ka ji yunwa ka sha jini, ya zama kashi, wannan abun ya tsoce, saboda kada kawa mahaifiyarka kashi a cikin ciki. Kaga wannan hikima ce ta Allah. Wannan kadai in ka tuna wannan, ya kamata kawa Allah godiya. Haka za ka zauna tun daga wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, 5, har 9. Ba lallai ne sai ka kai wata 9 ba, amma duk wanda ya kai wata 8, dan wata 7, in ji al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, ya ce zai zamanto mai ƙarfi da ƙwari. Duk ɗan da yake wata 6, tun daga wata 6 na cikin uwarsa, za ta je yana da ƙarfi, yana motsi sosai. Zai kai wata 8, wato wata 7, yana motsi, yana cikin ƙoshin lafiya. Amma duk wanda ya kai wata 8 sai ya yi rashin lafiya. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce duk wanda ya kai wata 8, to fa sai ya yi rashin lafiya. Shi yasa kake ganin ɗan wata 7 mafi yawanci sai ga Allah ya raya shi, ɗan wata 8 sai a yi ta wahala da shi. Kafin wata 8 ya ƙare, ƙwari ya dawo, lafiyar ta dawo, sai a haifi mutum cikin wata 9. Wani lokaci ma ya wuce ya kai wata 10, wata ma har wata 11, har wata 12. Jikin wannan lokacin, wannan jinin da mutum yake sha yana cikin cikin mahaifiyarsa, wannan kashin da ake tarawa, lokacin da aka zo haihuwan ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki zai gwada mai hanya, domin jinin al'adan zai ɗauke wanda yake sha. Da jinin ya tsaya, ya je ya tsotsa bai ji komi ba, ya ɗauke baki, ya sake sawa bai ji komi ba, sai ya fara tadda tashin hankali. Shi fa abinci yake nema, dole a nemo mai abinci. Sai ya fara biɗan wuri, ina zai je ya samu abinci. Sai ya fara, sai ga kafafun sun juye, kan ya kafafu sun koma sama, kai ya koma ina, ya fara neman hanya kenan. Akwai wani abun da ke reading, ku tambayi malaman asibiti, ƙirgawa yake yi digo digo. In yayi ɗigo ɗaya sai ya tsaya, sai an huta. Duk sanda ya yi ɗigo biyu sai mahaifa ta tsinka, za ka ji mace na a ce wancan na gurhane.
Wallahi ba ta iya haihuwan cikin nan sai wannan abun ya gama lissafi ya kai kwara 100, sai ya kai 100 lissafi yake yi. Kamar yadda kaga agogo na bugawa ɗis ɗis, to diga bugawan shi ya fi na agogo nauyi. Ya buga ɗis sai ya tsaya, ya koma ya buga ya tsaya, ya koma ya buga ya tsaya, haka zai yi ta yi sai ya kai 100. In ya kai 100, ko haihuwa ko tiyata ko mutuwa, ɗayan uku. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana shi ɗan maratib na farko sai aka sauwaƙe mai hanyar fita, sun masabila yassara. To abinda zai baka mamaki, lokacin haihuwan nan fa in ta yi, goran nan ta ruwa yana ciki. Lokacin da yake neman hanyar fita, goran ruwa tare yake take da shi, da sanda ya dukkuna inda zai fito tare da wannan goran ruwa yake. Da lissafin ya gama, to in yan nasa sai goran ruwan ta fashe, sai ya biyo ruwan don a samu sauƙi, sai ya biyo sulɓin ruwan sai ya fito. Me yasa Allah ya bada wannan ruwan? Saboda uwar ta ji sauƙin fitowan shi. Da za an bar wurin a bushe babu ruwan, to idan mace ta haihu guda ba ta marmarin ta koma haihuwa. Wannan sauƙi ne na Allah madaukakin sarki don a samu sauƙi. Ta wannan hanya da mutum ya fito, dama al-Imam Ibn Qayyim ya ce abu na farko da za a fara yi, ya gama wancan maratib na ɗaya, ya shigo na biyu. Da ya fito, abinda za ake buƙata a share bakin shi kai ya sha dattin da ya fito da shi. Na biyu, a ɗaure wannan zaren, saboda wancan abun da ke tsotson kashin dama yana tare da rayuwa, in ya buɗe ya tsotsa to zai kwashe jinin da ke gefen wannan cibiyar, to zai haifar ma yaro da ciwon cibi don iska zai biyo wurin. Saboda yana fitowa, to abinda zai bada kashi zuwa ƙasa shi ko ya fara aiki. Ban san ko an gane ba. Shi yasa yana fitowa za ga yaro ya yi kashi ba daɗewa, wancan ya fara aiki. To idan wancan na aiki, to ba a buƙata aikin wanga, sai a ɗaure wannan, a ɗaure shi ɗauri biyu, sai a yanke, sai a bar yaro da guntu, sai a gasa shi don ya ƙone, ya zamanto ya koma. In ba a yi saurin yanke shi ba, shi yake haifar da ciwon cibi. Za a ga yaro na ta kuka yana murɗe murɗe. Shi ko malam mai Ibn Qayyim yake cewa irin wannan maganin sa akwai wani abu da ake ce mutum dumal kada, ban san ko kuna da shi a nan ba. To shi kadai za a nemo, sai a wanke shi, sai a dafa, a sa kanwa irin ta jarirai a riƙa ba yaro. Za ga yana zawo, ya riga iska ya riga ya shiga wurin, zawon zai sa iska wato ya cimma wurin, sai iska ya tsiyaye ya bi wurin, za ga yana tuso shi, da ya tsiyaye shi kenan za ga ya warke. Amma duk wani abin da za a bashi irin me ake ce ma wannan maganin na asibiti dai, drip water, a bashi drip water, a bashi wane ne wane ne, za a daɗe ana bashi kafin ya yi zawon da zai, shi ma zawo yake sawa. Duk wani maganin da za a ba yaro ya zama na cibi ne, to wannan abin zawo yake sawa, iskan ne ake so ya fitar. To wannan shine mataki na ɗaya. Yanzu an shigo mataki na biyu. Idan Allah ya kai mu gobe ma ɗora daga inda muka kwana. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka samu Allah ya fe mana. A tuna mini in mun zo gobe mataki na biyu, ina jin malam dama ya rubuta mataki na biyu. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga matakin na biyu. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To kamar masu sa kayan siga ɗin nan, ko ga biredi ko ga wani dai abin sha haka.
Ai yana biya sai ya shiga cikin tambayoyi kenan.
Na'am.
Ka ji tambaya ta farko. Karanta mashi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi malam, abinda malam karantar da mu Allah ya sa ya tasiri.